Hamda, littafi na 7. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Hamda, littafi na 7. A littafin da ya gabata, littafi na 6, mun dakata ne daidai inda to madalla, a ci gaba da haƙuri dai, yanzu ke ce babba, ga Hamda nan kanwar ku ce, sai kun yi haƙuri da wasu lamuranta. Musamman ma ke da kullum kuna tare da ita a gida, dole wasu abubuwa ke zaki dinga nuna mata, ke zaki dinga ɗaura ta akan hanya, ki ɗauke ta tamkar ma ƙanwar ki. Idan kin ga ta yi wani abun da ba daidai ba, ki nuna mata rashin dacewan shi. Ita ba kuwa ce a wannan ɓangare, dole sai an nuna mata wasu abubuwa. Sannan Hamda yarinya ce, sai kun yi haƙuri da ita. Allah ba ku zaman lafiya da haƙuri da juna. A littafin da gabata, idan ba na manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura. Littafin ya samu rubutu daga Rashida S Director, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wanda nake karanto muku sha madadin barka da sallah, babban sallah da ƙaramar sallah baki ɗaya. Sannan kuma mu je kai tsaye cikin labarin. Amin, ya Salim ya ce. Ita ko wani irin kallo shekeke ta bi Abu da shi, sai kuma ma ta yi wani irin shu'umin murmushi irin nasu na manyan duniya. A ƙasar ranta kuwa faɗi take, dole aika ce yarinya ce ita, na ga ‘yarka ce auko ta kawo ta gidan nan, ya na ga yarintan ce ta kawo ta gidan nan a matsayin mata, wai ni za kife bai bai, kuma ma ai kanwata ba za ta taɓa shigowa gidana ba, kuma kanwata ba za ta taɓa zuwa a matsayin kishiyana ba, kuma ba za ta taɓa zama a matsayin da nake ba. Kishiya kishiya ce, Allah ya sauwaƙe ta zamo kanwata wallahi. Shiru ta yi da zancen zucin da take ganin Abu ya miƙe yana tafiya. To, na bar ku lafiya, a kula da a ɗan yi haƙuri da juna ko? Murmushi ya ta kuma yi ta ce, to Abu, mun gode, Allah ya tsare, a gaida gida. Ta faɗa tare da miƙewa tsaye ta nufi ƙofar. Ni duk abin da suke yi ma sama sama nake jin su, gaba ɗaya hankalina na kan game da nake bugawa a wayar. Ganin Abu ya miƙe ne yasa ni miƙewa da sauri na ajiye wayar na ce, Abu, tafiya za ka yi? Na yi maganar a marairaice. Murmushi ya yi kana ya ce, eh, zan tafi, daga nan ofis ma zan wuce. Na ce, to ka gaida su Ummi da su Fauzan. Ya ce za su ji. Ranar Juma'a su Fauzan in za su zo su yi miki kwana 2, ranar Lahadi su koma saboda makaranta, kin ji ko? Za su zo. To na ce cike da jin daɗi. Ya yi min sallama suka fita. Suna fita na koma na zauna na ɗau wayar game ɗin da nake ta bugawa tun ɗazu nake na kashe. Na shiga contact numbers ɗinsu na fara bi ina duba duk lambobin mutanen gidanmu yana cikin namban inna. Na shiga na lalubo cike da zaƙuwar jin muryarta na danna wa namban nata kira. Bugu ɗaya a na biyu ne ta ɗaga tare da yin sallama. Ko sallama da take ban amsa ba, cikin zaƙuwa da ɗokin jin muryarta na ce, inna, ni ce, Abu ya saya min waya. Na faɗa cike da zallar jin daɗi na. Washe baki inna tai tana dariya ta ce, kai to madalla, gaskiya Abu ya kyauta kuwa. Yau kin ga yanzu zan rinka jin muryarki ba tare da na kira wancan mai bakar zuciya ba. Dama ni ma na ce yau zan zo, to yanzu kan ma hankali na ya kwanta. Yanzu dai sai na kuma sa ranar da zan zo, kin ji ko? Da sauri na ce, inna ki zo fa. Ta ce zan zo. Hira muke sosai sosai. A can waje har jikin mota ya Salim din ya raka Abu. Abu ya buɗe murfin mota ya shiga yana daidaita zamansa, ya kalli gefensa, numfashinsa ya sauke tare da miƙa hannuwa. Ya ɗau wata leda da ke kan sit ɗin gefensa ya miƙa wa Salim ya ce, ungo kai wa Hamda. Mamin ku ce ta bani na bata, ka ga na mamance sai yanzu ma da na gani. To ya ce tare da karɓar ledar. Abu ya tada mota ya masa sallama, mai gadi ya buɗe masa gate ya fita. Har sai da motar Abu ya fice a gidan kafin nan ya juya part ɗinsa ya nufa riƙe da ledar yana shigowa bedroom. Ya ajiye ledar sannan beside drawer ya shiga bayi. Wanka yi a ɗan gaggauce kana fito ya shirya shirin wani irin tsantsar yadi ne mai kalar lemon green ya sanya. Ta sha kyau babu laifi. An masa ɗinkin da farin zare, an ra'a akwai ɗan ratsin red a jikin yadin kaɗan. Ya saka hula kalar kayan ya ɗau wata tsadaddiyar agogo a hannunsa ya ɗaura ta, sai baƙar takalmi, ya feshe jikinsa da turaruka masu daɗin ƙamshi da shaƙa. Ya yi nisa ya sanya hannu ya ɗauki abin da suke kamero ya zura a cikin aljihu ya ɗau ya riƙe a hannunsa.
Ya ɗau jakar system ɗinsa ya rataye a kafaɗarsa, kana ya ɗau makullin motarsa ya fita. Direct parking lot ya nufa da ɗan sauri, kasancewar ya ɗan makara da zuwa ofis ɗin. Ya shiga motar ya fice a gidan. Bayan mun gama waya ne da inna, nambar Anti Jalila da ke kusa da nata na dannawa kira, sai da ya kusan katsewa kafin nan ta ɗaga. Jin ta ɗaga ya sa ni faɗin, "Hello aunty, Anti Jalila, ni ce Hamda ce, Hamda ce, hello, Anti Jalila." Ta ce, "A na sani ai, ya akai, ya rashin jin magana?" Baki na turo gaba cikin murguɗa baki na ce, "Ni dai kan ina jin magana, don na kira ki fa in faɗa miki Abu ya saya min waya, shine zaki ce min haka? Ko umme ma ban kira ba, ina gama waya da inna nambar ki na kusa da nata shine fa na kira ki fa." Na ƙarasa cikin ɗan ɗaga murya da gatsale kamar dai yadda ma kullum idan muka haɗu sai mun yi faɗa. Ta ce, "To an ji ɗin. ‘Yar masu baki, koyaushe ne ma za ki natsu. Allah ya sa ma kina tare da wanda ma zai gyara miki zama. Allah ma ya sa kina tare da wanda zai gyara miki zama. Allah ya sa ma ki masa halin nan naki ya naɗa miki shegen dukan tsiya." Baki na kuma turowa na ce, "Daga kiran ki sai ki kama min surutu, to ma ba zan sake kiran ki ba." Na katse kiran ina ci gaba da mita. Cikin tsananin zakuwa da begin Anti Rafi'a na danna nambanta. Bai ɗau wani lokaci sosai ba ta ɗaga, sun kayo muryarta ne daga cikin waya tana faɗin, "A'a, ‘yar gidan inna, ki ce dai har wayar ta shigo hannunki kenan." Dariya ne na ce, "La Anti Rafi'a, dama kin san ni ce?" Anti Rafi'a ta yi murmushi mai sauti kana ta ce, "Ana sani mana, ai ɗazu Abu ya kira ni da layin ya ce min naki ne." Dariya na kuma yin ina faɗin, "Ai an ɗazun Abu ya kamin wayar." Na ce, "Kin ji? Kin ji daɗi kenan?" Na ce, "Na ji daɗi kan sosai Anti Rafi'a." Ta ce, To madalla, lalle yau kam ki ce waya za ta sha danne danne." Dariya muka yi gaba ɗayan mu cikin dariya. Na ce, "Anti Rafi'a, kin ce za ki zo kuma baki zo ba. Zan zo a cikin satin nan. Ina fata dai duk abin da na ce ki riƙa yin nan kina yi ko?" Dan shiru na yi na ce, "Eh." Sai ta ce, "Ye Hamda, kina yi kuwa?" Na ce, "Eh." Ta ce, "Anya kuwa?" Na ce, "Allah da gaske." Ta ce, "To har da girkawa ya Salim ɗin ti da na ce?" Na ɗan yi shiru na kuma yi, sai kuma na ce, "To zan yi, idan ya zo zan girka masa. Yawa ko kefa ko bai zo ba ma ki girka ki kai masa ɗakinsa, kuma ma irin ɗan abin maƙulashe idan kika girka shi ma ki dinga riƙe, ki dinga ɗiba masa, ko baya ce ma wata rana zai ci, kin ji?" Na ce, "Kai Anti Rafiat, Anti Na'ima ce fa ke yi masa girki." Ta ce, "Ina ruwanki da Na'ima, ai bata isa ta hana ki girka masa ba, kafin ya santa aike ya fara sani, kin fita kusanci da shi, ke dai ki abin da na ce miki." To na ce. Nan muka ɗan taɓa hira, daga bisani ne muka sallama, jin an tada sallar a masallaci yasa ni miƙewa na nufi bedroom. Ina shiga na aje wayar saman miro, sannan na shiga bayi, ruwa na kunna ya fara sauka cikin bath, kana na soma tuɓe kayan jikina. Ina gamawa na shiga cikin bath ɗin da sauri dan na zaƙu na ji ni cikin ruwan nan da ya cika cikin bath ɗin nan tam. Zama ne cikin ruwan na ɗan kwantar da bayana, na kai kaina na filo da bakin bath ɗin, ruwan ya kawo min har kana. Lamo ne a cikin ruwan, ina jin daɗin yadda ruwan yake ratsa ko ina na jikina, wutsil wutsil haka na riƙa yi kamar ma mai yin iyo a cikin kogi. Na kai mintuna 30 a cikin ruwan, kana na miƙe na ɗau soso da sabulu wanke jikina na fara yi. Ko da na gama ma lungu da saƙo ba inda na bari na jikina, ruwa na sakarwa kaina daga tsayen da nake ya wanke min kumfan sabulun da na shafa lungu da saƙo. Kana na nufi daga cikin ruwan bawai da na gaji da ruwan. Na koma cikin ruwan ba wai don na gaji da ruwan ba, sai don gudun ma lokacin sallah na tafiya, shi yasa sai ban koma ba, na gyara duk abin da ya kamata. Na zaro tawul na ɗaura a kirjina, alwala ne kana na fita cikin bayin. Gaban wardrobe na isa na ɗau, na buɗe, na ciro zani na kunce tawul ɗin nan, na ɗaura zanin, sannan na maida tawul ɗin bayi na shanya, na dawo na zura hijabi na, na shimfiɗa sallayata na tada sallah. Gaban wardrobe na isa ai ko da na idan na cire hijabin tare da naɗe sallayar na aje su a waje guda. Gaban miro na isa na zauna, mai na fara shafawa, an murza fauda a fuskata tare da dan goga man baki kan ɗina. Kana na miƙe na je na ciro wata doguwar riga robal material mai nauyi na zura na saka panda brazier. Gaban miro na dawo na feshe jikina da turare, kana na ɗau wayata wanda duk abin da nake idanuwa na kansa. Na je bakin gado na zauna na ja filo na kwanta. Nan na fara latsa wayar.
Nan ban ya Mas'ud na lula na kai wayar kunne na na gyara kwanciyata lokacin da na ji layin ya shiga, har kiran ta katse ba ɗaga ba, kuma ma mai da kiran na kuma har na cire rai da ma zai ɗauka wayar, sai jin wannan kiran ma na ƙoƙarin katsewa. A can ƙasar India, Mas'ud ne zaune cikin ɗan madaidaiciyar falon wanda yake masu masaukinsa kenan. Littattafai ne a gabansa, ya mai da hankalinsa kansu sai duba su yake. Daga can cikin bedroom ya riƙa jiyo sautin ringing ɗin wayarsa. Tura littattafan ya gefe, miƙe tsaye nufi bedroom, ya tako gaban bedside drawer ɗin da wayansa ke a kai. Ɗaukar wayar ya yi tare da zama saman bedside ɗin, ya saurin ɗaga kiran yana kara wayar a kunne, fuska a murtuke da fuska a ɗauke da murmushi ya ce, "Ka ji manya, yar gidan inna." Baki na washe jin abin da ya faɗa cike da mamakin yadda aka yi ya gane ni ce na kira shi tun ban yi magana ba. Na ce, "La ya Mas'ud, kai ma ka san ni ce?" Ya ce, "Eh, Abu fa ya min ya kira ni da wannan layin kuma ya sanar da ni naki ne." Baki na kuma washewa kana na ce, "To ya kake, ya Indiya da mutanen garin? Dukansu suna nan lafiya ko ya Mas'ud?" Dariya ya ɗan yi mai sauti kana ya ce, "Suna lafiya, zan ce ma kina gaida su, kin ji?" Ya faɗa da yanayin zolaya. To na ce cike da jin daɗi tare da cewa, "Ya Mas'ud, har yanzu baka kusa dawa ba?" Ya ce, "Na kusa in Allah ya yarda." Na ce, "To ka kamin tsaraba, baki da matsala. Jaka guda zan cika miki ma na tsaraba, amaryar yayan to amaryar yayan namu, yayan namu yake." Baki na tura na ce, "Ni dai ka bar ce min amarya, ba kai ne ma ka ƙi ma dawowa ba, ai da ma inna ta ce kai ma za a mana aure, gashi ma ka ƙi, amma an je an mana da ya Salim. Kuma wallahi tallahi ni dai dama haka ta faɗa min, ta ce min kai ne da kai da ni ne za a mana aure, kuma ka ƙi dawowa ka zauna abunka, gashi nan yanzu an zo an ɗaura da ya Salim." Dariya ya kana ya ce, "To ai da ni da ya Salim ɗin duk ɗaya ne." Da sauri ta ce, "A'a kam, ai kai kana da dariya, shi kuma baya yi, kullum yayi ta daure fuska kamar dodo. Ni dai idan ka dawo zan ce wa inna a mana auren da kai kawai." Kai ya jinjina tare da miƙewa ya zo bakin gado ya zauna yana mai ci gaba da dariya har da zallan shauƙi da jinjina shiriri ta irin na Hamda. Ko daga maganar ma zaka gane ɗimbin yarinta da ita. Ya ce, "To ai mace ba ta auren maza biyu a lokaci guda, kuma ma nan gaba ma za ki gama yana miki dariya, ina dai baya dukan ki." Kai na gyaɗa kamar ma ina gaban shi kana na ce, "Eh, ai na ta ce duk ran da ya bige ni sai ta sa Abu ya buge shi shi ma." Ya ce, "To kin ga ba zai ma fara ba, tunda da ya san idan ya jibge ki shi ma dukan shi za a yi." Dariya ne har da buga cinya, sai kuma ma na riƙe haɓana na waro idanuwa na waje na girgiza kai na ce, "Cap, ƙato da shi, ai sai dai kan Abu ya ɗau ƙaton bulala, in ba ka ba kan ba zai ji zafi ba. Ko ya Mas'ud?" Ya ce, "Ai dama babban bulala zai ɗauka, yanda ma daga an zane shi zai ji zafi. Ai ba za a ɗauki wanda ya zane ki da irin shi a zane shi ba, ina shi kan ya yi girma." Kai na jinjina alamar gamsuwa. Hira sosai muka yi da ya Mas'ud din, sai dariya muke, don shi ya Mas'ud ba shi da damuwa kuma ba shi da rashin sake fuska. Nan ya ce min yana karatu ne, idan ya gama zai kira ni. Muka yi sallama na sauke wayar. Yau kowa sai da ya san an siya min waya, don ina katse kiran ya Mas'ud Ummi na kira muka gaisa har da ma Fauzan. Sannan na kira mami, ita ma muka gaisa, na sa ta ba wa Nusaiba. Abba ne kiran ƙarshe, daga nan na aje wayar gefe na gyara kwanciya, babu jimawa bacci ya ɗauke ni. Ban farka ba sai wajen ƙarfe 5. Alwala na yo na zo na yi sallar la'asar, ko da na idar na fita falo na nufi kicin. Abinci mai saukin dahuwa na girka, taliya ce miyar jajjage. Ina gamawa na zuba wanda zan iya ci cikin plate, sannan na fito falo. TV na kunna kana na zauna tsakiyar falo. Ina cikin cin abinci aka kira sallar magariba. Bayan na gama na ɗau plate ɗin na kai kicin, wanke shi ne kana na mai da shi mazauninsa, sannan na fita na koma ɗaki. Wanka na shiga, ban wani jima cikin bayin ba na fito, don ma ban tsaya wasan ruwan da na saba ba yanzu. Wata riga da wandon bacci na ciro na saka, rigar ta kai min har gwiwa, wandon kuwa dogo ne har ƙasa, sai hula mai raga-raga da na murza ta a kaina. Kasancewar na yi alwala sai na shafa na shimfiɗa sallaya na zura hijabi na gabatar da sallar magariba. Ban tashi kan sallayar ba sai da na gabatar da sallar isha. A ɓangaren ya Salim, ƙarfe 6 ya dawo daga ofis. Ko da ya shigo bedroom ɗinsa, rage kayan jikinsa ya fara ƙoƙarin faɗawa bathroom. Wanka sosai Da ɗan ruwa mai zafi, don ma son cire gajiyar da yake yi ne ya sanya shi wanka da ruwan zafin. Na'ima ta turo ƙofa ta shigo, jin motsinsa a bayi sai ta tafi ta koma ɗakinta, don dama waya take da wata aminiyar ta. Jin dawowarsa ne ya sa ta katse wayar, nan suka ci gaba da wayarsu. Shi ko Salim ko da ya fito, wata farar tattausar jallabiya ya zura ya nufi masallaci da sauri jin an tada sallar magariba. Da misalin ƙarfe 8 ya shigo gidan ta ƙofar side ɗinsa ta baya ya shiga ba tare da ya bi ta babban falo ba. Yana shiga ɗaki idanuwansa suka sauka kan laidar da Abu ya bashi ɗazu zuwansa ya ce akan ya kai ma Hamda. Nan ya ja guntun tsaki har ya juya ma zai haye gado, sai kuma ma ya kuma juyawa ya isa inda ma ya aje ledar ya ɗauka tare da kuma jan wani tsakin ya nufi ƙofa. Takowar ta ƙofar da ya shigo ta nan ya fita ya nufi ƙofar side ɗin da take tana nan farfajiyar gidan. Ya tura ƙofar ya shiga, a sannu ya tako cikin falo, babu kowa sai TV da ke ta faman aiki shi kaɗai. An tsura wa TV idanuwa ganin wani American film ɗin da ake haskowa. Miƙewa ne zaune jin ƙarar abu a ƙofar da jin ƙarar buɗe ƙofar da aka yi. A sannu na zo ƙafafuwa na ƙasa na zura su na miƙe tsaye na tako bakin ƙofa. A hankali na ɗan leƙa kaina, ganin shi ne a tsaye sai na ƙarasa buɗe ƙofar na fito na tsaya bakin ƙofar. Ɗan juyowa ya kalle ni sai kuma ya mai da idanuwansa kan tebin. A hankali na juya zan koma ciki, na jiyo muryarsa cikin faɗa, "Oh, ko mama za ki bar ni riƙe da shi saboda ni an aike ni ko? Kuma ni ɗan aiken ki ne ba?" Sai na tsaya tare da juyowa na kalle shi, sai kuma na kalli hannunsa zan ya ambaci riƙewa. To in banda abun shi taya ma zan yi ma na san ma wani abu ne tafe da shi, tunda fa faɗa min yayi ba. Ko Allah musuru gare ni da zan san ma cewar wuri na ya zo kuma ma da laida. Baki na tura shi dai kullum a masifa zai kare rayuwarsa, na faɗa can ƙasan maƙoshina ina takowa na da na saba tafiya. Hannu na miƙa na riƙe laidar da na gani riƙe hannunsa, wanda na nufi tunanin shi yake na bar shi da dama tunanina akan shi ne kenan na bar masa riko. Ina riƙe da ledar ya sake ta da sauri, na ɗan rikiɗe tun kan na ida riƙewa ya sake ledan, ya rage kaɗan ya rage ya sauka ƙasa. Na juya na nufi ɗakin. Shi ko gyara tsayuwarsa ya yi yayin da idanuwansa ke kan TV, sai kuma ya ɗan yi baya kaɗan ya zauna saman kujerar da ke bayansa sosai, ya mai da hankalinsa akan suburbuɗa da ake da bindiga a cikin tibin. Ina shiga na isa bakin gado na zauna na fara buɗe ledar wani na maida, ni dama na maida abinci ne. To a haka dai na kalli wata 'yar madaidaiciyar kwano mai ɗan murfin gilas, na ciro shi daga jikin murfin, ina iya hango abin da ke ciki wannan kwanon. Da ɗan sauri na na buɗe murfin, wani ƙamshi ya bugi hanci na, haka na haɗe min yau da ya taru a cikin bakina mai daɗi. Lafiyar dambun nama ce wanda ya ji kayan ƙamshi da ɗanɗano sai fidda wani ƙamshi na musamman yake. Ɗebowa na yi na kai bakina don na gama zaƙuwa na ji shi cikin bakina. A sannu na shiga tattauna shi yayin da in banda da ƴar dambun naman nan ya gauraye bakina, wallahi wani daɗi nake ji yana ratsa ko ina nawa. Ba inda bana jin daɗin sa, har cikin ƙwaƙwalwan kaina nake jin daɗi da garɗi. Ko ba a faɗa mini ba. Ko ba a faɗa mini ba, na san wannan haɗin na mami ce. Aje kwanon na yi gefe na miƙe da sauri na fito don na je kicin na ɗauko plate. Ina fita na ɗan yi turus a bakin ƙofa, hango shi zaune kan kujera ya ɗan kwanto da bayansa ya jingine jikin kujera, hannayensa kuma suna sakale a bayan ƙeyarsa ya yi filo da su. Mai da duba na ne akan tibin da yake gefe, ido sai a ya hakimci a gefe sai harafa ya bi da naushe-naushe suke yi. A sannu na rufe kicin har na ɗau filet ɗin ma zan juya, sai kuma ma na tsaya tare da ɗaura yatsa na kan kumatuna alamar nazari. Yauwa, tun da gashi ya zo bari na girka masa shayin da Anti Rafi'a ta ce. Na ɗauki abubuwan da zan haɗa na yi alamar gamsuwa da zancen da a zuciyata ta gaya mini. Nan take na ɗaura tukunya na zuba ruwa kofi ɗaya babba kaɗan. Na ibi ganyen na'ana'a na zuba, sai Ƙwayoyin citta guda biyu, na ɗauki kanumfari, shi ma bai fi abun nan ba, na ɗauka na kunna wuta. Ina nan tsaye ruwan ya tafarfasa, kasancewar ruwan bashi da wani yawa, kamar yadda na faɗa muku kofi guda ne, babban kofi. Na ɗan bar shi da ya ɗan ƙara tafarfasa saboda kayayyakin da ke cikinsa su nuna da kyau yadda zai ƙamshi ya yi daɗi. Zuwa can na kashe wutan, na sauke, na tace shi a cikin kwalba. Na ɗauki zuma na ɗauko na tsiyaya a cikin kwaf, kana na saka spoon na motsa. Na ɗau ƙaramar tire na ɗaura kwaf ɗin a kai, na ɗauki cokula na sanya, kana na nufi ƙofar falon. Inda na bar shi a haka na tadda shi. A sannu na tako inda yake, na sunkuya na aje tire ɗin saman tebur ɗin da ke gefe da kujera da yake kai. Na ɗago da niyyar ce masa gati na kawo masa, sai kuma na yi shiru. Idona na tsura masa, ganin ya ɗan baje kan kujeran, ƙafarsa ɗaya yana kan kujera ya ɗan washe shi, ɗayan kuma yana ƙasa. Har a lokacin hannuwan nan nawa yana ɗan tsaye, shi kuma hannuwansa suna bayan filo ya sanya ƙerarsa a kai. Sosai na zuba masa idanuwa, nan take zuciyata ta fara tunano min fim ɗin nan da muke kalla ni da Rabi a waya, a wayan ya Mahir, wato yayin Rabi. A hankali na lumshe idanuwa na, sai gashi kamar yanzu ne ma nake kallo, murmushi ne ya suɓuce min. Ai sai na gwada yadda ake soyayyar nan, na faɗa a hankali saman lips ɗina. Idanuwa na buɗe, ina buɗe idanuwa na kawai sai na fara jin na sauke su akan wayo Allah. Sai kun yi haƙuri, na san za ku ga typing error, ban samu damar editing ba ka ta faɗa. Ni kuma sai kun yi haƙuri saboda duk wani rubutu da ake ce masa mai lankwasa ina kallon sa da rubutun China ne. Daga na ga rubutun China to kun ga dai ba bace ne ba ne ni. Alƙur'an da haka take rubutawa, gaskiyar magana kenan. Na ma yi ƙoƙari, ban sani ba dai ko kuna jin ƙoƙarin da na yi ɗin a hakan. Wallahi haka take rubuta da rubutun China. Don haka mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 8.